Na dai faɗi kisa a nan. Ɗan uwa ya je Madina, sai fito daga ban ɗaki ya tara an ɗauke jakarsa da isauka da ita, da kaya da komai, kayansa na sawa da karatun abin da zai karanta da carbinsa da fasko ɗinsa da komai ina ci. Ya fito ya ga ba komai, an ɗauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin guzurinsa suna cikin jaka. Shine sai hankalinsa bai tashi ba, ya fito ya shiga shabbaki, ya yi sallah raka'a biyu, ya zo ita wasali da Annabi: "Ya Rasulallah, sunana," ya faɗi sunansa, ya ce kuma ba abin da ya kawo ni Madina sai gurinka. Ke kuma na zo jakata ta ɓata, ya Rasulallah. Ya ce ina so ka umarci ɗaya daga cikin hadimanka, ko mala'ika ko aljani, ka umarci ɗaya daga ciki ya je ya ɗauko min jakata. Haka ya faɗa. Shikenan, ya yi salati, ya yi salati, ya yi salati, sai ya fito. Ya ce billahi lazi bai yi taku 20 ba, yana zuwa jikin Babul Baki a nan ya ga jakar tasa an ɗauko sa, ya ɗauka, ya ga ko buɗa ta baye ba, ya ɗau abu sai tafiya su. To haka yake, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ya bashi komai. Allah cewa fa'i wa inna ma ana qasimun wallahu yu'di. Ni ne mai rabo, Allah shi ne mai bayarwa. Shi ne wannan da kaji ana cewa ma'ajin amanar Allah.